Kafin ƙabilun ƙasar nan da dama su fara sa bante don kare tsiraicinsu, shaharar Malam Bahaushe wajen fatauci da hada-hadar kasuwanci ta watsu a duniya, inda har ta kai wasu gungun Hausawa sukan tashi su shiga uwa duniya don nema da hada-hada iri-iri. Wasu su dawo, wasu su zauna inda suka samu kansu, wasu ma su yi kaka gida har da kafa tasu daular inda Allah ya kai su. Shi yasa a yau akan samu Hausawa da suke zaune zaman 'yan ƙasa a ƙasashe da dama na duniya kamar su Saliyo, Sudan, Ghana, Congo, Abidjan, Morocco, Saudi Arabia da sauran ƙasashen Larabawa kai har da ma India. A wannan shiri, Premier Radio za ta kawo muku labarin wasu gungun Hausawa Kanawa da bazamarsu ta neman dutse na yin tsakiya da jigida suka ƙare a ƙasar India. A ƙarni na 1500 miladiya, wato shekara kusan 500 da suka wuce kenan. Wannan mutane da a yanzu ake kiransu da Shimali Indian, wato Hausawan India, sun ce asalinsu Hausawa ne kuma sun yi balaguro ne daga Kano a ƙarƙashin shugabansu da suke kira Baba Gori. To fa, kun ji Baba Gori, ko mutumin Gora ne na garin Malam ko Gogori da ke ƙaramar hukumar Bagwai, wa ya sani, Allahu alam. A yanzu dai suna nan zaune a garuruwan Barat da Ratanpur da Junagadh duk a jihar Gujarat ta ƙasar India. Ga sunan baƙaƙen fata 'yan India, kuma har yanzu suna riƙe da addininsu na Musulunci, duk da dai yarensu na Hausa ya ɓace, sai yaren Gujarati na India. Har ma suna iƙirarin su ne suka fara gina masallaci a ƙasar ta India. Shimali Indian sun yi fice da suna a ƙasarsu ta India, sun shahara wajen sarrafa dutse mai launi iri-iri da ake yin kayan wuya da yar na mata, da maƙala su a kayan ado da alatu. Har ta kai a yanzu a duniya mafi kyawun irin waɗannan duwatsu akan maƙala musu suna gori. Ka bar Bahaushe in ya baka haushi ma wani lokaci zai baka mamaki da al'ajabi. Zulyadain Isa Bellaja, Premier Radio.